Na gaba ɗaya zuwa wurin shi National Security Advisor da kuma Alhaji Shehu Buba, Sanato Shehu Buba. Lokacin da malam ya tafi gudun hijira, su ne suka yi yadda aka samu aka daidaita har malam ya dawo. Duk malam ya mana bayani. Sannan wannan jinyar da malam ya tafi India, shi Alhaji Shehu Buba tare da shi NSA, mun samu bayanin yadda suka kashe fiye da miliyan 50, fiye da miliyan 50 a kan jinyar malam. Sannan lokacin da malam ya rasu, ranar da malam ya rasu, kun san yana daga cikin abin da ake buƙata duk bashi kafin abin na mutum a biya bashi. To malam ya rubuta duk wanda suke bin sa bashi. Da farko nan take da Dr. Disina da shi da Malam Ahmed Guruntum, Tijjani Guruntum, suka ce za su biya. Amma sai bayani ya zo mana daga wajen Malam Dr. Disina cewa Sanatar Shehu Buba ya mayar musu, ya biya kuɗi. Saboda haka muna musu godiya. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu buɗi, Allah ya ƙara musu taimakon addini.
Wannan jawabi yana da muhimmanci musamman wannan gaba. Ni Ibrahim Disina da Malam Guru, mu muka yi ya bashi malam. Mu muka yi sai kuma Shehu Buba ya ce shi ne. Wannan shi ne magana, saboda haka shi ya biya ba. Shi ya faɗa ba gaskiya ne. Abin da nake faɗa ba, ba siyasa ba ne ba yi. Asali ya faɗa cewa kada a faɗa wa kowa cewa ya yi. Ya yi don Allah ne. Amma abin da ya saka, saboda mu ba mu yadda a dingina mana aikin da ba mu yi ba. Laifi ne a musulunci. Wanda ya yi abu shi za a dangana masa. Da ni da Malam Guruntum mu ne muka yi yunkurin biya. Muna ƙoƙarin biya. Sa mutane suka zama da cewa mu muka biya, Allah ya saka wasu alheri. Ga Malam Ya'u zai yi jawabi a maimakon haka malam ya faɗa. Wannan ya mace sai kuma a ƙarshe Baba Waziri zai yi godiya a madadin mutanen jihar Bauchi.
Da shi kawai ba ni. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba kawai. Ci gaba. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Muna muku maraba da zuwa, fara daga waɗanda nake ta jin sunansu ban gansu ba sai yau. Ne Malam Ribadu da ɗan local government ɗina, Allah Ubangiji ya saka muku da alheri da wannan tawaga da kuka taho da su. A taƙaice, wannan majalis da mutanen anguwan wannan Dutsen Tanshi na garin Bauchi, muna yi muku sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa ƙwarai. Ko in tashi tsaya ne?
A kai magana kawai, ai muryan yana.
Muna muku sannu da zuwa ƙwarai. Muna kuma cikin farin ciki da wannan zuwa naku da aka turo ku daga fadan shugaban ƙasa. Allah Ubangiji ya saka masa da alheri. Allah Ubangiji ya saka masa da alheri. Kamar yadda kuka taso daga wannan nisan tahiya, kuka zo lafiya, to mu kuma na muku addu'an Allah Ubangiji ya mai da ku lafiya. Ma wannan da'awa ta malam da ya gabatar da ita tsawon shekara 30 da ɗan ɗori, Allah Ubangiji ya amfane ta. Duk wanda Allah ya nufa ya saurara, Allah Ubangiji ya sa ya amfani da wannan da'awar.
Su waɗanda suka taimaka ma wannan da'awan kuma, Allah Ubangiji ya ƙara musu buɗi, Allah ya ƙara musu buɗi, Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Ba za mu tsawaita ba, mu kam muna cike da farin ciki tari da yawa na jin zuwan ku tun kafin ma ku zo har yanzu ɗin nan da nake magana. Don haka muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya kawo ku lafiya. Muna ƙara kuma addu'a nema wajen Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya. Insha Allah, idan waɗannan manyan manyan baƙi da su yadda, akwai 'ya'yan shi marigayi, ko da 'yan guda huɗu ko guda biyar, kila da su ɗan zo nan haka a ɗan gansu don a tabbatar da an isar da saƙo. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Allah, ina Malam Abdullahi, ka ɗan kira mun su Abdallah su ɗan zo nan don Allah, su ɗan zo.
Bari kawai za su shiga gidan ƙasa kawai.
Za su shiga A gidan ƙasa ko?
Eh, za su shiga.
To shikenan. To a takaicen takaitawa, ina muku maraba da zuwa, maraba da zuwa, sannun ku da zuwa.
Bari baba zai yi godiya a madadin mutanen jihar Bauchi.
Saurara.
Zauna kawai. Ne, zauna zaune. To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ubangiji Allah ya yi ikonsa, babu kuma wani wanda zai hana sai shi. Wato, ni yadda kuka gani, a Bauchi aka haife ni, a Bauchi na tashi, amma ban taɓa ganin taro na jama'a kamar ranar da aka ce ran Juma'an nan da safe. Mun je mun yi awa nawa nawa, in yi ƙoƙari ma in isa inda shi nan, abin ya gagara. Ban taɓa ganin taro irin wannan. Ni kaina ban ɗauka akan cewa mutanen Bauchi suna son wannan mutum da ya rasu ba, wallahi tallahi. Don da farko ma na ɗauka abu ne mai sauƙi, har nake zan yi waya wa Sarkin Bauchi akan a je a yi jana'izar sa, a yi abin masa sallah a fadan Bauchi, saboda muhimmancinsa ga jama'ar Najeriya, ba Najeriya kawai ba, Afirka gaba ɗaya da wurin abin na haka. To saboda haka dukkan abin da kuka yi jawabi a kai, ba abin da za mu ce mu mutanen Bauchi sai mu maku godiya, kuma ku isar da godiyarmu ga shugaban ƙasa, inda ya nuna damuwarsa, ya san shi kyakkyawan sani, kuma baya nan a Najeriya, amma ya ga dole ne ya ce mun ku taso ku zo ku yi mana ta'aziyya. To mun kan yi ta'aziyyar nan da zuciya ɗaya, kuma abin da za mu goji kowa daga cikin a ci gaba da masa addu'a shine kai mafita. Mu kuma mun gode, a isar da godiyarmu na mutanen Bauchi da kuka zo kuka idda saƙon mai girma. Kamar shi sanata, ai da shi aka yi sallah. Ni kai na ban iya isa ma inda kuke tsaye ba don jama'a da wasu motoci da su menene menene ba. Saboda haka a isar da godiyarmu na mutanen Bauchi ga shugaban ƙasa, kuma muna tare da shi, za mu ci gaba da taimakawa irin yadda yake da himman kyautata Najeriya. A gaishe shi, muna godiya. Godiyar da za mu ƙara shi ne a ci gaba da addu'a, shi ne kawai mafita. To mun gode, mun gode, mun gode. Alhamdulillahi. Aiwa.
Da wannan aka zo ƙarshen wannan. Don Allah a
Madalla.
Kuma muna so jama'a su ba mu haɗin kai. Jami'an